Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon ci da na gane. Sashen Hausa na Radio Faransa International fi Hausa aka lalabo aka 22.
Abdullahi Isa.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A yayin da ake gudanar da zaɓen gwamna a jihar Osun, rundunar 'yan sanda ƙasar ta Najeriya kenan ta sanar da takaita zirga-zirga a faɗin jihar a daidai lokacin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta da cewa su gudanar da zaɓe, su tabbatar da an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da gaskiya. Zaune karewa tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Senegal, wato Pape Thiaw, wanda ya buƙaci hukumar ƙwallon kafar ƙasar ta biya shi wasu kuɗaɗe da ke biya ta, sai wani hari da ya yi sandiyar mutuwar mutane a kudancin Lebanon ɗazu-ɗazun nan. Ga labarin yadda muka same su, musoma da Najeriya, inda ake gudanar da zaɓen gwamna a jihar Osun a yau ɗin nan, a daidai lokacin da rundunar 'yan sanda ta sanar da takaita zirga-zirga a faɗin jihar a yau, daidai lokacin da ake gudanar da zaɓe, kama daga ƙarfe 6, ƙarfe 12 na yammacin jiya Juma'a zuwa ƙarfe 6 na yau ɗin nan. Rundunar ta fitar da wannan sanarwa ne ta bakin jami'in hulɗa CSP Ani Inedo, wanda ya miƙa manema labarai takardar. Sanarwar ta buƙaci jama'a da su bi dukkan ƙa'idoji da aka yi tanadi a kai tare da yin aiki tare da jami'an tsaro da aka tura a faɗin jihar. Kwamishinan 'yan sanda ya kuma sake nanata haramcin da aka yi wa na baya, musamman ga 'yan ƙungiyar Amotekun da sauran masu ruwa da tsaki a sha'anin tsaro waɗanda ba na jihar ba a cikin ayyukan tsaro da suka shafi zaɓen na yau. Babu wata ƙungiyar tsaro ta ƙasa da ƙasa ko ƙungiyar 'yan banga ko wata ƙungiya mara izini da aka baiwa izinin ɗaukar nauyi ko aiwatar da ayyuka na wata hukumar tsaro da aka sani. A ɗaya gefen kuma, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC a jajibirin zaɓen na yau ɗin kenan da cewa su tabbatar da an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da gaskiya a wannan jihar ta Osun. Tinubu ya gargaɗi hukumomin tsaro da su guji baiwa masu tayar da zaune tsaye damar haifar da rikici a lokacin wannan zaɓe na yau. Zaben da ake da 'yan takara 15, wanda kuma za a iya fuskantar tashin hankali na siyasa a wasu wurare, ya sa shugaban na Najeriya da babban murya yake mai isar da kira na ganin jama'a sun guji ta da ƙayar baya, al'amarin da ka iya kai su ga rasa rayuka. Daga cikin 'yan takara a wannan zaɓe akwai gwamna Ademola Adeleke na jam'iyyar Accord, ɗan takarar APC Asiwaju Munirudeen Bola Oyebamiji da kuma ɗan takarar jam'iyyar ADC Najeem Salaam. Tinubu ya yi kira ga masu zaɓe a jihar ta Osun da su fito su sauke nauyi da ke kansu. A Chad an saki jigon 'yan adawa Succès Masra, tsohon firaminista kuma shugaban jam'iyyar adawa ta Le Transformateur, da wasu shugabannin jam'iyya guda takwas a jiya Juma'a bayan da shugaba Muhammad Idris Deby ya yi masu afuwa. An sake babban abokin hamayyar shugaban daga gidan yari a daren jiya Juma'a, kuma nan take je gana da magoya bayansa a hedkwatar jam'iyyar ta Le Transformateur da ke babban birnin ƙasar N'Djamena. Zaune bata karewa tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafar Senegal ba, Pape Thiaw, wanda ya shigar da kara zuwa hukumar ƙwallon kafar ƙasar da cewa ya buƙaci a hukumance ta biya shi albashin watanni 6 wanda ya kai sama da sefa miliyan 400 bayan takaddamar da ke tattare da kwantaraginsa a lokacin gasar cin kofin duniya. Wannan sabon al'amari ne ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar ta Senegal, domin bayan sauke Pape Thiaw daga wannan mukamin sa, hukumar ta sanar da niyyar ta naɗa wani sabon koci, sai dai ba za ta iya naɗa kocin ba ganin cewa tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafar na biyarta kuɗaɗe na kusan watanni 6. Tsohon kocin yana neman a biya shi albashi da ƙari na watanni 6 da suka gabata, jimillar kuɗin sefa miliyan 423, kimanin koko kwatankwacin euro 650,000. A Afirka ta Kudu, masu kare muhalli da al'ummomi da ke gabar teku sun samu nasara biyu bayan karar da suka shigar kan wani kamfani na Birtaniya, kamfanin Shell, da ake zargi da gurɓata muhalli wanda ya kawo koma baya a waɗannan yankuna. Mutane ba za su iya noma ba yayin da matsinta ke fuskantar matsala wajen gudanar da waɗannan ayyukan nasu. Wani harin sama da Isra'ila ta kai a kudancin Lebanon a sanyin safiyar yau ya yi sanadiyar mutuwar mutane bakwai. Kamar yadda kafofin watsa labaran gwamnati na Lebanon suka sanar, wannan shine mafi munin adadin mace-mace da ake da shi tun bayan yarjejeniyar da aka cimma A watan Yuni, wanda ya kai ga samun raguwar fada tsakanin Isra'ila da Hezbollah. A cewar wannan majiya, harin ya lalata wani gida wanda a halin yanzu masu aikin ceto ke ci gaba da yin ƙoƙari na ganin sun ceto mutane da ke ciki tare da jigilar waɗanda suka jikata zuwa asibiti. A Indonesiya, masu aikin ceto na ci gaba da iya ƙoƙarin su wajen ceto mutane daga cikin baragwazon gine-gine da tarkace a yau Asabar bayan girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.7 da ta afkawa tsibirin Flores da ke gabacin ƙasar, inda ta kashe akalla mutane 20 tare da yin awon gaba da Dubai. Ta bakin hukumi daga rundunar aiki ceto, mai ɗaya daga cikinsu mai suna Fatur Rahman ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa cewa an tabbatar da mutuwar mutane akalla 20 daga garuruwa daban-daban na tsibirin, wanda akasarin wuraren na 'yan yawon buɗe ido ne. Rahotanni na baya-bayan na nuna ta yadda ake samun fahimta tsakanin Firaministan Italiya da shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz. Duk da haka, ana fuskantar tsaiko a zancen da ya shafi 'yancin rani da ke kwarara zuwa yankin Turai, inda Jamus ta bayyana cewa tana shirin mayar da su ƙasar Italiya, lamarin da yanzu haka Firaministan Italiya ta nuna damuwa a kai, ta kuma kira shugaban gwamnatin Jamus da ya taka tsantsa saboda lamarin zai iya kawo turshiya tsakanin su.